Ɓata mana lokaci akan yadda halin da samari suke ciki, yadda matasa suke ciki, zai ɓata mana main target ɗinmu. Abin da muke cewa shine mu fa brothers ne, mun ce ba mu yadda da wannan tsarin gwamnatin nan ba, ko ba ka ba ne? Mun ce ba mu yadda da tsarin zalunci ba. To kuma mu ma samarinmu a wurin karatun an bar su a baya, ko ba ka ba ne? A wurin tunanin ma sai ka samu wasu suna tunani kamar mutanen gari. Sannan kuma ma ba za mu yi hoping ba ko wasu su, ok, ce suna sun ai wannan society Nigeria ta yi thriving ɗinsu, kamar al'ummar suna cikin kamar al'ummar Nigeria, ba suna cikin wani al'umma da suke ganin kansu ba su ba 'yan Nigeria ba ne. Ko ba ku gane me nake cewa ba? Wanda ya sa kuma yanzu ci gaban harka, in matasa su ne ƙashin bayan harka, matasan mu sun zama matasan Najeriya. Don Allah, wannan irin ƙashin baya ne, ko ba ka ba ne? Karayyen ƙashin baya kenan zan ce tun farko ma ba shi da amfani. Yanzu abin da nake so in fito muku da shi shine cewa yanzu haka da muke zaune, yanzu on 2009 Abba ya faɗi wasu abubuwan da Isra'ila suke planning za su yi. Ya ce za su yi abubuwa da yawa har zuwa su zo su karkashe mu. To ya faɗi abubuwan step step, one by one, one by one. Sai in ba ban ce ya ce za a sa misali irin su road block, za su sa checkpoints a hanya, za su ƙirƙiro wani group su sa masa ce masu kishin musulunci ne, za su abubuwa da yawa ya faɗa. Kusan duk abin da ya faɗa duk sun yi. Har nake ba da kuma mun ce Abba shugabanmu ne, amma nake ba da wani example da zan ce muku yanzu muna zaune haka, sai in ce akwai wani mutum zai faɗo daga saman nan. In ya faɗo zai sauko, zai zo ƙasan ku, zai sa bom, zai sa wani jaka, ba bom ba, sai ya haura ta bangon nan. Mutumin na faɗowa za ku taka mashi burki, ko ba ka ba ne? Za ku yadda sai ya sauko ya zo ya sa kuna ta ikon Allah ya kai ka sani, ko ba ka ba ne? To Abba ya faɗi ga plan ɗin wa'annan mutanen. A ce ma ba wai miracle ne ya sani ba, an faɗo mana information ɗin me suke ba ne, ko ba ka ba ne? Sai suna yin komai komai. Yanzu abu ɗaya kake jira, dama za su kashe yan uwa, to ko kuma za su kashe Abba, ko ba ka ba ne? Cikin plan ɗinsu. Yanzu me kake jira a matsayinka na brother? Kana tsammanin cewa kana da imani? Tsakani da Allah nake tambaya, ni dai ina sa kaina position ɗin ne. A ce ina nan Bauchi, sai in ji an ce wai sojoji sun je sun zagaye gidan Abba, wai suna so su shigo. Sai dai kuma ni ina nan sai ya rinka cewa Allah, Allah ya kare shi. Dan Allah na annabi, wannan ya muku making sense? Da ƙar kwata kwata bai making sense ba. Na tabbatar da Allah da annabi da a ce za su zo su zagaye ka ba, ok, in kana da hanyar gudu gudu za ka yi, ba addu'a za ka yi ba. Ko kuma ko kai addu'a, kana addu'a kana gudu ne, ko ba ka ba ne? To ba za mu ji su sun zo sun ce za su kama ka a gidanka, sai ka zauna kana ta Allah, Allah ya kare, ko ba ka ba ne? Ko maka fito a ƙofa ka ta Allah ya kare ni, in sun zo ba su gan shi ba, ba su ganka ba, kawai su zo, sai ka yi hoping cewa Allah zai kare ka. Wannan logic din ana yin aiki ne a inda ana aiki da shi ne a inda ba ma so mu aiki. Abinda nake so in ci shine lallai ba mu shirya, mu samari da muke yin ƙarfi, ba mu shirya mu ba da ƙarfi ma inda ya dace ba, tsakani da Allah kenan. Dan da mun shirya tsakani da Allah, ba zai yiwu sojojin Najeriya ba su isa. Mu muna ce mu brothers mun fi mu miliyan 10 ko a ƙasan gaba ki da. Yaya za a yi wasu wawaye masu sojoji less than 100,000? Kullum sai Jonathan mutum 100,000 bai ke da, sai ya ga dama sai ya ce a je a zagaye gyalle, sai a je a zagaye. Sai shi kuma mai mutum miliyan 10 inda gaske yana da su, ko ba ka ba ne? Sai miliyan 10 shi tsaya suna ta'adda. Da Allah ba iska ba ne? A tsakani da Allah yake magana, akwai iskanci mana wannan, akwai iskanci, ko kuma in ce akwai sakaci. Ya kamata mu gane cewa ya kamata mu zama mutum in bai iya gane harkar rayuwarsa ba ne ko kuma mafitar rayuwarsa ba ne. Kun ga na gaya muku na abu, Nigeria nan ko kowa na neman kuɗi, amma ka duba mutum nawa ka taɓa sanin sun yi kuɗi?
Ko ba haka bane? Ƙasan nan kowa na neman kuɗi ne, kowa yana so ya zama wani mugu miliyoniya ne, kowa ka gani a hanya, ko ba haka bane? Amma mutum nawa suka yi kuɗi? Ba kaɗan ne, in ma akwai su. Lallai ban jin ma akwai su. Abin da suke kira kuɗi ba kuɗi bane a wurin wasu, ko ba haka bane? Suna nan talakawansa haka, kuma za su girma su mutu suna so su yi kuɗi. Kaga sun yi hasara a banza da wofi, ko ba haka bane? Amma yanzu inda za ka yi focusing rayuwanka, duba ma rayuwa tun farko, ka ce to yanzu za ka rayu dan ka rayu. To ka tabbatar da in ka rayu, kun san me yake nufi da ka rayu dan ka rayu? Ka ji daɗin rayuwa kenan ko? To definitely za ka mutu. In kana tsakiyar investing, ka samu biliyoyi, kana tsakiyar jin daɗi, lokacin za ka ƙarasa, ko ba ka bane? In daɗi za ka dinga ji, sai ka zo peak ɗin daɗin, sai kawai ka zama zero, ko ba ka bane? Kaga ƙarshen ka yi using komai kenan, ko ba ka bane? To amma in ka gane cewa rayuwa ba don rayuwa bane, to sai ka, in za ka rayu, ba ce ka yi ma kanka ginin yadda za ka rayu ba, amma of course za ka rayu ne kuma don ka yi wani abu, ko ba ka bane? To wannan abin shine rayuwanka. Misali, kana rayuwa ne, of course, ok, shikenan, kana rayuwa don ka bauta ma Allah, in ka gane harkan bautan Allah ne, ko ba ka bane? To ba yanda za a yi ka ji an ce an yi threatening za a, kuma ka ku ɗauka wai ba zai a kashe Abba ba ne ko? An kashe Imam Hussein. Bayan za ka gwada Abba da Imam Hussein, kar ka ɗauka cewa Imam Hussein dama haka aka so. To bari ga maka gaskiya, in aka kashe Abba, abin da mu koma cewa kenan dama haka Allah ya so, ko ba ka bane? A Iraki mai Sayyid Sadr shi ma ya kashe shi, mujaddadi ne. In ka gane ma'anar mujaddadi, mujaddadi ne, amma wallahi an kashe shi. Me suka yi? An zo an ce masa an kama shi, an kashe shi, suka yi shiru, sai kawai sai Saddam ya kashe shi da gaske. To haka mu ma kuma ga su nan ɗan banzan yawan Shi'a, ko ba kamar sun fi mu yawan Shi'a da wani shi da tsayawa a dinga buga ƙirji ana koke-koke, duk sun fi mu wannan na nuna da gaske sake sai dai a mutu. Amma shi kenan a banza da wofi. Ba Saddam yanzu ya masu iskancin da zai musu ba, da minority ɗin sunnin shi ya masu iskancin da zai yi musu, ko ba ka bane? Kar ku sha mamaki in an kashe Abba, bar ga muku gaskiya, ni na tabbatar ba hope. Kuma in ka ɗauka ma akwai hope, za ka yi sakarcin ka ne, aka dawo ka yi baƙin cikin cewa shi kenan yanzu Allah ya kawo mu cikin jahannamin duniya. Dama shi ne abin da ke faruwa. To yanzu abin da nake so in ce, America tana da plan ɗin da Abba ya faɗa za su yi akan mu, kuma plan ɗin mummunan plan ne. Cikin plan ɗin shine cewa za su gama da mu, ba za su kuma gama da brothers ba, za su raba kudu da arewa, ku kuna tsakanin border na kudu da arewa, area da za su ƙarar da musulmi. A tunaninsu shine in sun rage ma musulmin yawa to an extent da musulmin ba za su iya claiming komai ba, sai su yi claiming kristocin suka fi yawa. To kun san mutane da yawa sai sun rinƙa tunani, kun san grenade da yawan ina sai wasu sun san grenade, maybe kun gani a film an wurga grenade ko? In na jefa grenade maybe area sisters ɗin nan, kusan duk sisters ɗin za su watse, ko ba haka bane? Ba su watse a guje, ba su mutu. To shi grenade 1 kilogram kan bai wuce 1 kilogram ba. Kun gane me nake cewa? 1 kilogram bai da nauyi sosai. In ka duba abin buhun siminti 50 kilogram kenan, to ka raba shi into 50, to 1 kilogram kenan. Ka raba shi divided by 1, shine zai zama 1 kilogram. To yanzu in a Vietnam, sojojin Vietnam 600,000 da suka kai ma America hari, sai America ta ɗauji wanda su, of course sun, okay, da suka yi uprising koran America. To sai America ta tada jirage, kowane soja ɗaya daga cikinsu sai da aka sayar saukan mashi da kilogram 2,000. Kun ga grenade nawa kenan? Ba 100 ba, 2,000 kenan. Suka dinga zubawa akan wannan wurin, suka yi imagining sun share gabaki ɗayansu. To ikon Allah, su ba musulmi bane, sun shirya. Amma da za a zo muzahara yanzu da wannan, ba na ce ka je ka nemi makami bane ko wani abu. Ka gane mai abin da nake cewa shine ba mu shirya ba, ko da ba makami ba, ba mu shirya ba. Kada mutum wai ya sa a tunanin shi cewa wai ba za su iya share mu ba ne. Lallai za su iya. Kuma ba sa banzan calculation, suna calculation da kyau. Suna iya duba brothers su ce ai yanzu brothers wawaye ne, ko ba haka bane?
Sai in ba wawaye ba ne, ya za a yi a ce muke iya zuwa mu tara Gyallesu duk lokacin da muka ga dama? Su ce wawaye ne da duka alama, ko ba abin da suke ba kenan? In ba mun yi proving cewa mu ba wawaye ba ne, wawaye za su ɗauke mu. Kuma za su yanzu shi yasa ma kuka ga cewa target ɗinsu mainly Abba ne, ko ba ga ba ne? Kun ji suna ƙoƙarin su je su kama gidan wani su kashe shi, ba su damu ba, sun kula da cewa shi bai da amfani. In zan kashe Abba shi kenan an wuce wurin. Su wa'innan crowd ne, ko ba haka ba ne? To da can suna mana tsoron mu ba crowd ba ne. Ya kamata mu yi ƙoƙari mu zama brothers, kamar yadda nake baku example cewa Abba lokacin da aka fara kiran nan daidai shekarunmu ne. Lokacin da aka fara kiran nan, yanzu over mutum miliyan 10 sun zama brothers. Ka yi imagining waɗanda suke ansa kiran a lokacin, ya suka ɗauki me ma'anan harka ɗin, ko ba ka ba ne? In mutum 10 ne suka yadda da Abba a lokacin da ya yi declaration, yanzu za mu ce mutum 10 sun yi initiating kiran kowane ɗayansu mutum miliyan 1. Yanzu kai in na tambaye ka mutum nawa ka kira, ko ɗaya babu, ko ba ka ba ne? Da yawan da yawan ko ɗaya babu. In kai tunanin ko ɗaya babu, za ka ji tsoron, to anya wannan abu na tafiya in the right direction kuwa? Kuma da yawan mu ban so mu amsa sunan mu ƴaƴan brothers ne. Kun gane me yake nufi da sunan ƴaƴan brothers? Ni abin da na fara gani shine cewa mu brothers ne, ko baka ba ne? In ka ansa sunan kai ɗa ne kai, kamar ƴaƴan brothers da yawa suna losing me ma ma'anan zama brother tun farko. Kira ma bai dame su, su brother ta jini ya zo musu, ko baka ba ne? Da wanda ma ya shigo ya ɗauka cewa yanzu shi abin da ya hau kanshi shine ya je wurin in ana program ya watsa kabbara, ya yi salati, shi ba zai initiating wurin komai ba. Ya ce a yau shuhada, ya ce harka teamwork ne. Teamwork na nufin kowa zai ba da gudunmawansa. Ha bake cewa in mutum shayi kawai ya iya yi, kuma ba cikin wanda shayi kawai ya iya yi, ko ba ka ba ne? Zan yi imagine lallai in dai ba an ɓaɓɓalla shi ba ne ta wani wurin ya zama shayi kawai zai iya kerawa, ko ba ka ba ne? Lallai zai iya wasu abubuwan fiye da shayi. To amma ba ya ba da in shayi kawai zaka iya yi, to ka yi shayi ka ba da. To sannan kuma gudunmawa yanzu ya zama cewa in an ce gudunmawa sai ka fara tunanin kuɗi. To lallai gudunmawa ba kuɗi ba ne. In fact, kuɗi bai hana aikin Allah. Akwai
Wa Sayyidi Ahmad wa Mahamud wa Sayyidi Hamid ya shuhada. Wa Sayyidi Ahmad wa Mahamud wa Sayyidi Hamid ya shuhada.